Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 33. Mutane da yawa da ba su halarci walimar gidan su Najib ba, suka zo suna musabaha da Najib, suna masa fatan alkhairi. Unlike Najib ɗin da yana amsa musabahar ne fuskarsa shimfiɗe da murmushi. Hatta masu ƙananan matsayi kamar masinja ko cleaners sai da suka gaisa da Najib. Anas ne ya ja su suka je wajen da aka ajiye musu kek. Shi da madam ɗinsa suka haɗa hannu suka yanka. A baki ya sa mata, ita ma ta sa mishi a baki. Sun ɓata kusan awa ɗaya a wajen kafin suka shiga lifta zuwa third floor. Ga Mrs. Comfort masoyi, ita ce sabuwar sakatariyarka. Mrs. Comfort ta rusuna ta gaishe da Najib. Da bismillah ta shiga ofis ɗin. Abin mamaki sai ta ga ofis ɗin ya canza mata. Rabon da ta shigo ofis ɗin tun farfaɗowar Najib. Sau ɗaya ta zo ta yi meeting da wasu 'yan China da suke son siyan hannun jari, amma ba ta ba su dama ba. Ofis ɗin ne aka raba biyu, an saka gilas an raba tsakani. Ba ta san an yi gyaran nan ba, haka nan ba ta san wa ya yi ba. Waya ta ɗauko tana ƙoƙarin kiran Anas. Najib ya karɓi wayar. "I made the change," ya faɗa yana kama hannunta suka shiga ɗayan ɓangaren da aka raba. Bai ajiye ta ba ko'ina sai a kan kujera. "You are good in marketing strategies. Abin da ya sa kika iya bunƙasa kamfanin nan kenan. Ba zan iya yin aiki ni ɗaya ba. Kafin na gane kan zaren aikin sai an ɗau lokaci. But with you beside me komai zai zo da sauƙi. My charm." Shh! Ya sa hannu ya rufe mata baki. "We are going to work together now and always." Faɗawa jikinsa ta yi tana kuka. Ya fara bubbuga bayanta yana lallashinta. Shirye-shiryen bikin Najida aka fara, don an mayar da date ɗin 7 ga watan Januwari, kusan wata ɗaya da sati ɗaya kenan yanzu. Tun daga ranar da Najib ya yi wa Najida magana ta daina shiga harkar Farida. Magana ba ta haɗa su, haka nan ba ta iya mata kallon banza kamar da. Najib da Farida tare suke fita aiki su dawo tare. Kusan komai ma ita ke jagoranta, don har yanzu wasu abubuwan sun sha masa kai. Ana saura sati 4 aure Mom ta sa aka fara yi wa Farida gyaran jiki tare da Najida. Wata mata ce aka kawo daga Kano, wato Hajiya Mira mai kayan mata. Farida dai don Mom ta takura ne, amma da ba abin da za ta yi. Shi mutumin da za a yi wa gyaran jikin ma domin shi, har yanzu bayan kiss ɗin cikin mota ba abin da ya kuma yi. Daga ya rungume ta tsam a jikinsa idan za su kwanta sai wani lokaci ya yi kissing hannunta ko goshi. Ita idan ba don ranar a mota ta ji tudun abin shi ba, da sai ta ce ko ba shi da lafiya ne. Da yake an ɗan ɗan hutun ƙarshen shekara, ba sa fita aiki yanzu, daga gida sai gida. Ita Najida har haushin Mom ta fara ji, saboda yadda Mom ke wani ɗari-ɗari da Farida. Duk abin da aka mata na gyara sai ta ce a yi wa Faridan irinsa. Saura kwana 16 a ɗaura aure, sai ga Sabrin. Farida tun washegarin da aka yi walima ba ta sake ganin Sabrin ba, da yake ba ta gabanta shi ya sa ba ta tambayi ina ta je ba. Yacce ta ɗauka ma shi ne Sabrin ɗin ta bar ƙasar kenan har abada. Amma da yake ba ta da kunya sai ga ta ta dawo. Ta san dai ba wai don bikin Najida ta zo ba, wani neman fitinan ne kawai. Suna zaune a falo dukkansu, lokacin da ta shigo tare da tawagarta su uku, biyu Larabawa ne su ma, ɗaya kuma Baturiya ce. Najida da Farida na zaune ƙafafuwansu na cikin ruwan ɗumi wanda aka cika shi da kayan ƙamshi. Sabrin ta zo da gudu ta rungume Mom, tana kissing ɗinta. Sai da ta gama shiriritarta kafin ta nuna team ɗin da ta kawo a matsayin masu taimaka mata. Ta kalli wata dattijuwa a ciki wacce za ta kai shekara 50 ta ce, "This is Sarah, ita ce za ta kula da gyaran jikina." Sai ta nuna ɗayar matashiyar wacce ba za ta wuce shekara 25 zuwa da shida ba. "Wannan ita ce Arfa, ita ce za ta dinga min kwalliya." Ta nuna Baturiya ta ce, "Najida, I brought her special for you. Sunanta Jane, ita sexologist ce. I know you are a virgin, so za ta taimaka miki." Ha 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 ha, ta fashe da dariya. Mom ce ta iya ce musu sannu da zuwa, ta ƙara da cewa, "Najida da Farida, ga Sabrin, ita ma ta kusan zama amarya." Kamar bugun guduma haka Farida ta ji saukar maganar Mom. Sabrin ta kusa zama amarya, amaryar wa? Kasa zama ta yi a wajen ta cire ƙafafuwanta a cikin ruwan, ta sa room slippers ɗinta da ke gefe ta bar falon, ba tare da ta ce komai ba. Ta sani Najib baya nan.
Tun safe ya fita shi da Daddy. Waya ta ɗauka ta fara kiransa amma bai ɗauka ba. Abu ɗaya ta sani, idan har Sabrin za ta auri wani ba Najib ba, to ba abin da zai sa ta baro can ƙasarsu ta zo nan ta zauna da niyyar wai ta zo gyaran jiki. Me ke shirin faruwa? Ranar har yamma ba ta kuma fitowa ba. Zazzaɓi ne ma ya rufe ta. Tana nan haka Najib ya shigo ɗakin da sallama. Bata kula shi ba har ya gama abin da zai yi ya zo ya kwanta gefenta. Ƙamshin jikinta na ratsa duk wani jijiyar jini a jikinsa. "Me ya faru na ga ko sannu da zuwa ba ki yi min ba?" Idonta da suka yi ja ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Me Sabrin take yi a gidan nan?" Ɗan dafa kansa ya yi yana danne dariyar da ta taso masa. "Oh sorry." Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "I'm going to marry Sabrin. Rana ɗaya za a ɗaura mana aure da su Anas. You see Aisha, kina da kyau kuma kin min abin da ba zan taɓa mantawa da ke a rayuwata ba. Ke ce matata ta farko, amma kuma Sabrin ita ce first love ɗina." Dariya Farida ta fara don maganar Najib bai kama hankali ba kwata-kwata. "Wasa kake yi Najib, kuma ba na son irin wasan nan. Zuciyata za ta iya bugawa." "I'm serious Aisha. Na san Sabrin ta yi ba daidai ba a baya, amma yanzu ta canza. She loves me." Da Sabrin da soyayyarta kun ci kutumar ubansu. Wai Najib me ka ɗauke ni ne? Shashasha ko? Wallahi ba zan yadda ba. Yau ko mata uku za ka auro ka auro amma ban da Sabrin. Wai tukunna kanka ɗaya kuwa? Sabrin fa. Sabrin da ta gudu ana saura kwanaki a ɗaura muku aure. Sabrin da ta shiga harkar fim tana sheƙa ayarta yacce take so. Sabrin da kana kwance baka da lafiya ta shura ƙafa ta tafi ta barka. Wai za ta je ta yi fim da Keanu Reeves ne ko mene ne oho. I know, na san komai Aisha, but kin san soyayyar farko ba ta taɓa gushewa. Hawaye fal a idonta ta ce, "Ni tawa soyayyar fa? Duk son da nake nuna maka a banza kenan, ba ka ɗauke shi a bakin komai ba ko? Aisha, I have feeling for you, amma kin san Sabrin." Ya isa haka, ta daka masa tsawa. "Ni ba zan zauna da kai ba matuƙar za ka auri Sabrin. Idan ma ba za ka iya zama da ni ni ɗaya ba, ka nemi wata mana, ko a cikin cousin ɗinka ka aura amma ban da Sabrin. Wallahi ba zan zauna da Sabrin ba. Aisha please, na yafe wa Sabrin, ke ma ki yafe mata." Ya faɗa yana kamo hannunta. Ture shi ta yi ta tashi ta je wajen closet ta fara haɗa kayanta. "Zan bar ma gidanka, zan bar rayuwarka. Ka zauna da Sabrin ita kaɗai tunda matacciyar zuciya gare ka. Kin san ina buƙatar ki, kamfanina tana buƙatar ki. Please Aisha." Kai wani irin mutum ne Najib? Ba ka so na ba ka tausayi na. Ni dai kawai na zauna da kai saboda kamfani kamfani. Ba haka ba ne Aisha. Please ki fahimce ni. Tsugunnawa ta yi a wajen tana kuka. Zuwa ya zai rarrashe ta ta buge hannunsa. Ta ce ya bar wajenta. Yana tsaye a gefe har ta gama kukan ta tashi ta shiga banɗaki. Ta jima a banɗakin don aƙalla ta kai kusan minti 30 kafin ta fito. Direct gado ta je ta hau ta kwanta ta rufe dukkan jikinta. Yana jin kukanta a ransa, yana son ya rarrashe ta amma ya san halinta. Idan ya gaya mata komai za ta nuna rashin damuwa. Haka nan kuma abin da ya shirya ba zai tafi daidai ba, don Sabrin za ta iya ganewa. Ba baccin daɗi Farida ta yi ba, barci ne ta yi na wahala. Da hunturun sanyi aka tashi da asubahin ranar. Da ƙyar ta tashi ta shiga banɗaki ta yi alwala. Sanda ta farka Najib ya fito kenan yana shirin fita masallaci. Tana idar da sallah ta nemi wata ƙatuwar rigar sanyinta, wanda aƙalla ya yi shekara 6 da take amfani da shi. Rigar sanyin doguwa ce mai hula, don idan ta sa yana wuce gwiwarta. Ko lokacin tana Jos idan ana tsananin sanyi idan ta sa shi, ta sa dogon wando da socks shi kenan ta yi maganin sanyi. Tana son rigar saboda Ummi ce ta siya mata. Daga sallaya gado ta koma, kanta ke wani mugun sara mata, ga cikinta da ke ta kukan yunwa. Ba barci ne a idonta ba, asali ma jiyan ba ta kwanta da wuri ba. Yadda cikinta ke juyawa ya sa ta tashi don ta sha Gestid ko za ta ji sauƙi, duk da kuwa ta san ciwon cikin ba na magani ba ne, na yunwa ne. Tana tsaye a wajen dressing mirror tana shan maganin, Najib ya shigo. Ta yi kamar ba ta gan shi ba. Maimakon 10 ml da za ta sha sai ta ƙara wani 10 ml ɗin ya zamo 20 ml. Tana tsayen ma wani jiri-jiri take ji. Yana tsaye yana kallon ta har ta ajiye maganin, ta je ta hau gado.
Bai ce mata ƙala ba. Zuwa ya yi ya buɗe firij ya ɗauko apple guda biyu da sukai saura a ciki. Dama shi kam bayan ruwa to fruit kawai yake sawa a cikinsa. Sai da ya zauna gefenta sannan ya ce, "Aisha, tashi ki ci apple. Bai dace ki sha magani ba tare da kin ci wani abu ba." Shiru tai bata ce komai ba. "Aisha!" A harzuƙe ta tashi tana masifa. "Ina ruwanka da ni? Na ce ina ruwanka da ni? Na ci abinci ban ci ba wannan ba matsalarka ba ce." Juyawa za ta yi ta kwanta ya ce, "Aisha, amma rigar sanyinkin nan gwanjo ce ko?" "Eh shi ne, gwanjo ne, amma ka san me? Ta fi designer cardigans ɗin da kake sawa, tunda shekara da shekaru tana min maganin sanyi." "Oh really? Kin ga bambancin ki da Sabrin kenan. Sabrin ba za ta taɓa saka irin wannan kaya ba." Mugu butulu, ka bi ka damu mutane da Sabrin Sabrin. Daɗin abin ma karuwa ce, karuwa mai lasisi ma. Idan ita ba ta sa gwanjo ba, ni ina sa gwanjon ka gan ni ka ɓata min aure, saboda ka aure ni. Ka ga gwanjo kuwa sun min rana. Sake miƙa mata apple ɗin ya yi wannan karon ta wabce a hannunsa. Sai da ya ga ta fara ci sannan ya ce, "Sabrin ta tuba Aisha, kuma Allah Gafurur Rahimu ne zai gafarta mata." Allahu Akbar. Ashek Najib Adam Jibo Rahimahullah. A je dai a ƙarata da ragowar kafirai, ta faɗa tana hararsa. Yauwa uwar gidana, Aisha mai gwanjo. Dundu ta fara kai masa da apple ɗin hannunta, tana yi tana kuka. Da ya ga abin na yi ne ya tashi a gadon da sauri yana dariya. Ƙarfe 11 ta fito don ta maida filet ɗin abinci kicin. Sabrin ta gani da tawagarta a falo suna duba wasu jewelries. "Aisha!" Sabrin ta kira sunanta. Farida bata juya ba ta dai tsaya. Sabrin ta ta zo gabanta ta riƙe da sarƙa. Ta kai hannu za ta gwada sarƙar a wuyarta. Farida ta buge hannun. "Kar ki taɓa ni," ta faɗa da tsawa. "I wanted to give it to you Aisha. I mean no harm. I don't want anything from you." "You who?" Ta faɗa tana barin wajen. Sabrin ta yi murmushi don ta san kishi ke cin Farida. Daga kicin ɗakin Mom ta wuce. Mom ɗin ma jewelry box ta buɗe tana ware jewelries da za ta ba wa Najida da wanda za ta ba wa Farida. Da sallama Farida ta shigo. Ko gaisuwa babu ta tsugunna a gaban Mom ta ɗaura kanta a cinyarta tana kuka. "Me ya faru? Aisha, talk to me. Me ya same ki?" Don ta tsorata da yanayinta. "Mom, don Allah ki ce Najib kar ya auri Sabrin. Mom, mutuwa zan yi idan ya aure ta. Mom, don Allah." Tana magana tana kuka. "Farida, Najib yana son ki. Yana son ki sosai." "Mom, ƙarya ne baya so na. Idan yana so na ba zai ce zai auri Sabrin ba. Mom, yaushe ma ya samu lafiya da har zai yi zancen aure? Wallahi idan har ya aure ta ba zan zauna da shi ba." Ta sake fashewa da kuka. "Farida, sai ki bar wa wata mace mijinki, mijin da kike tsananin so?" "Mom, ba zan iya ba. Mutuwa zan yi. Mom, please ki masa magana." Tausayin Faridan ne ya kama ta. Tsoronta kar garin neman gira a rasa ido, ya sa ta yanke shawarar gaya mata gaskiya. "Bari in gaya miki abin da ke faruwa. Amma ba na so ki nuna kin sani." Farida ta girgiza kai tana share hawayen da ke shimfiɗe a fuskarta. Bisa shawarar Mom ta fara attending class ɗin da Miss Jane ke yi wa Najida. Ranar da ta zo kunya ne ta cika ta, da ƙyar ta iya ƙarasa class ɗin. Baturiyar matar nan ba kunya ba komai take bubbuɗe musu abubuwa, tun daga size na girman abun zuwa yacce suke idan suna cikin aiki. Bayan an gama bayani aka koma kan su mata. Da Faridan da Najida dukkansu ashe 19 suke, cikon 20. Sun jahilci abubuwa da yawa game da jikinsu da kuma yacce za su sarrafa mazajensu saboda kar a samu matsala. A ranar lecture na biyu Jane ta fara nuna musu different sex positions. Farida ganin abin na wuce gona da iri ya sa ta tashi za ta fita, sai ga Sabrin ta shigo. Ɗan dariya ta yi ta ce, "You're still a virgin? You mean Nuri never?" Sai ta sake kwashewa da dariya. Haushi ya cika ta har wuya. Ba don ta san gaskiya ba da yanzu ba abin da zai hana ta marin Sabrin. "Kar ki ji kunya Aisha, na san kin fi Najida buƙatar lectures ɗin nan, domin sai kin yi da gaske kafin ki samu kan Nuri idan muka yi aure."
Farida ta cije leɓen ƙasa tana huci. Sabrin zuwa ta yi ta gaya wa Jane saƙo sannan ta fita. Sai da ta fita Farida ta koma ta zauna, duk da dai tana jin kunya haka ta daure, tana ƙaruwa da bayanan Miss Jane. Najib kam bai fahimci komai ba saboda Farida bata nuna masa ta san plan ɗin shi ba, har yanzu bata sake mishi fuska ba, maganar kirki ba ta shiga tsakaninsu. Wasa-wasa ranaku suka dinga tafiya, har ya yi saura kwana 4 a yi aure. Gidan nasu ya fara cika da mutane, da yake Najib ya ce wa Sabrin ba ya son hayaniya, shi ya sa ba ta nuna zaƙewa kan wasu lamuran ba. Dama ita ma ta ce tana son auren ne a sirrance, don kasancewarta celebrity, idan maganar auren ya fito fili za a yi ta cece-kuce. Ta fi so ko da za a yi gulma to ya zama na bayan auren ne. Ba wasu 'yan uwa ba ne suka zo daga ɓangaren Sabrin, mahaifinta ma tun zuwansa walimar Najib da ya koma ciwonsa ya tashi, yana can London ana kulawa da shi. Sabrin independent woman ne, da 'yan uwa, ba 'yan uwa za ta yi aure ba abin da ya shafe ta. Ƙanin mahaifinta ne ya zo sai kuma yayan Mom da yayar mahaifiyar Sabrin. Daddy ya ce ba ya son hayaniya, saboda albarkar aure ake so ba komai ba. Najida ta so a yi dinner amma Daddy ya hana. Shi Daddy tun ciwon Najib ya yi wa kansa karatun ta-nutsu wajen almubazzaranci da kuɗi. Da da ne ba ƙaramin bidiri za a yi a bikin ba, don ko lokacin auren Najima an sha shagali sosai. Daddy bai san me Najib ke shiryawa ba, sai da ƙanin baban Sabrin ya masa maganar sadakin Sabrin, abin ya ɗaure masa kai. A take a wajen ya kira Najib. Da Najib ya zo haƙuri ya bayar tare da nuna masa cewa ya yi hakan ne saboda ya koya wa Sabrin hankali. Daddy ya rufe shi da faɗa, yayin da Haji Khalid Abu Nasir ya fahimci Najib ɗin, tunda shi kansa ya san lokacin da aka kashe maƙudan kuɗi wajen shirya bikinsu, amma Sabrin ta gudu ta bar su da abin kunya. Haka nan bai taɓa goyon bayan shiga fim da Sabrin ta yi ba. Ranar Juma'a bayan an yi sallar Juma'a, aka ɗaura auren Anas Ali Almustapha da Najida Adam Jibo. Biki ya samu halartar manya-manyan mutane. Sabrin wani farin wedding dress ta saka, wanda ta ajiye maƙudan kuɗi aka yi designing saboda ita. Ta sha ado na diamond da gwalagwalai. Haka nan makeup artist da ta zo da ita Arfa ta rangwaɗa mata kwalliya, ba ƙarya ta yi kyau sosai. Wanda suka dawo daga wajen ɗaurin aure ne suka fara labarin yacce taro ya yi taro. A wajen Muna yayar mahaifiyar Sabrin ta ji aure ɗaya aka ɗaura, auren Najida da Anas. Mamaki ya sa ta wuce ɗakin Sabrin wanda ke ta ɗaukar selfie cikin kayanta na aure kafin su zo su yi hoto da angonta. Maganar da Muna ta gaya mata ne ya sa jikinta ya fara rawa. Waya ta ɗauko da sauri ta kira uncle ɗinta, wanda ya ƙara jaddada mata auren Najida kawai aka ɗaura, ban da nata. Wayar hannunta ya suɓuce ta durƙushe a ƙasa, kanta na mata wani nauyi, zuciyarta na ci gaba da bugawa da ƙarfi da ƙarfi, kamar wanda zai bulluƙo. Duk yacce ta daure ma zuciyarta ta kasa, saboda wani ƙunci da ya cika mata zuciyar. Ah ta fashe da kuka. "Nuri kar ka min haka, kar ka min haka please." Sambatun da ta fara yi kenan tana yi tana kuka. "Mahalan ya Sabrin, mahalan beans," Muna ta faɗa tana ɗan bubbuga bayanta. Lokaci guda ta yi wuf ta miƙe tsaye tare da tattara rigarta da ya baza wajen ta fita da gudu. Su Muna suka bi bayanta. Ɗakin Mom ta shiga ba ta nan, don haka ta sauko ƙasa da gudu tana kiran Nuri. A falon ƙasa ta yi kicibis da Najima. Najima cikin rashin sanin me ya faru ta fara tambayar lafiya? Nuri kawai ta iya furtawa. Najima ta ce ba ya nan. Sabrin ta fita da gudu tana kiran Nuri. Yana wajen reception Najima ta kira shi akan ga Sabrin tana ta kuka, tana neman sa. Ya san za a yi haka. Hankalinsa kwance ya ce a ba shi minti 30 yana zuwa. Shi yacce ya tsara ma ba ya so ta gano shi har sai dare, idan ya zo da niyyar zai ɗauki amarya. A yadda ya sharara mata ƙarya cewa ya yi shi zai zo ya ɗauke ta su je gidansa, inda a nan za su ci amarcinsu. Ai raka amarya ƙauyanci ne, ita kuma Sabrin ba 'yar ƙauye ba ce. Zuwa yanzu kusan kowa a gidan ya san abin da ke faruwa. Sabrin tana zaune tana kuka, fuskar nan duk ya caɓe, kwalliyar da aka wa idon duk ya zazzago, sai idonta ya zama kamar wani horo. Sai lallashinta ake. Wanda ba su san me Sabrin ta yi wa Najib ba suka fara zagin Najib.
Wasu har cewa suke ƙila ƙwaƙwalwarsa ce ta motsa, tunda an ce tun rashin lafiyar da ya yi, ƙwaƙwalwarsa ba ta dawo daidai ba. Ka ji mutane fa. Farida tun da sassafiya suka tashi ta fara wani tsimewa, ita a dole yau za a yi mata kishiya. To.